Shin ko kun san cewa mata ma na alƙalancin wasan ƙwallon ƙafa, wato referee? To bari ku ji. Tun a shekarar 1978 alƙalan wasa mata ke bayar da gudunmawa a wasannin ƙwallon ƙafa. Sai dai ba kasafai ake jin ɗuriyarsa a duniyar tamola ba. Duk da haka, akwai jerin alƙalan wasan ƙwallon ƙafa mata, wato referees, da suka yi fice kamar yadda tarihin ƙwallon ƙafa ya nuna. Mace ta farko da ta share fagen alƙalancin wasa ga mata a tarihin ƙwallon ƙafa ita ce Sonia Donnoncourt, 'yar ƙasar Canada. Ta fara alƙalancin wasanni a shekarar 1978 tun tana shekara 14 kacal a duniya. A shekarar 1994 ta zama mace ta farko da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta amince da ta yi alƙalancin wasanni. A shekarar 1996 ta jagoranci wasan ƙwallon ƙafa na mata na farko a gasar Olympics, kuma a shekarar 2000 ta kasance ɗaya daga cikin jami'ai tara da suka yi alƙalancin wasanni a gasar Olympics. Haka kuma ta zama alƙaliyar wasa ta farko da ta kula da wasan ƙwallon ƙafa ta maza da aka buga a ƙasar Brazil a shekarar 1997. A yanzu tana jagorantar shirin horar da alƙalan wasa mata na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, FIFA. Sai kuma Rebecca Welch, 'yar Ingila kuma mai sha'awar wasan ƙwallon ƙafa, wadda ta jagoranci wasan ƙarshe na cin kofin FA na mata a shekarar 2017, bayan ta fara alƙalancin wasa a shekarar 2010. Haka kuma ta fara yin alƙalancin wasannin National League na maza a shekarar 2018. A shekarar 2020 hukumar UEFA ta sanya Rebecca cikin jerin alƙalan wasa da ke kula da wasannin ƙasa da ƙasa, inda a shekarar 2023 kuwa ta kasance mace ta farko da ta hura wasanni a gasar Premier League ta mata. Daga ɓangaren nahiyar Afirka kuwa, Salima Mukansanga, 'yar ƙasar Rwanda, ta kafa tarihin zama ɗaya daga cikin manyan alƙalan wasa na ƙasar. Salima ta zama mace ta farko a nahiyar Afirka da ta yi alƙalanci a gasar cin kofin duniya na mata a shekarar 2019. Haka ma a shekarar 2022 ita ce mace ta farko da ta yi alƙalancin wasa a gasar cin kofin Afirka na maza da aka gudanar. Kuma a wannan shekarar ta 2022 ne ta zama mace ta farko a Afirka da ta yi alƙalanci a gasar cin kofin duniya da aka buga a Qatar. Sai kuma Bibiana Steinhaus bajamushiya ce da ta yi fice a alƙalancin wasa. Kuma ita ce alƙalin wasa mace ta farko a tarihin gasar Bundesliga. Bibiana ta sha fama da zagi da cin zarafi saboda aikin nata. Akwai wani lokaci da aka dakatar da wani ɗan wasa buga wasanni 5 saboda ya yi mata kalaman batsa saboda ta bashi jan kati a wannan lokacin. Haka kuma ta fuskanci babban ƙalubale a lokacin da Iran ta dakatar da yada wasannin Bundesliga saboda Bibiana ita ce za ta alƙalanci wannan wasan. Duk da haka, Bibiana ta karɓi kyautar gwarzuwar alƙalan wasa ta duniya har sau 4. Ko baya ga waɗannan mata, akwai alƙalan wasa mata da dama da suka taka muhimmiyar rawa a tarihin ƙwallon ƙafa. Sunan wace alƙaliyar wasa kuka sani da ke hura ta maula? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.